Turkashi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau dai muna 9 ga watan Janairu shekara ta 2025. Mu nemi kuma rabalale marhabin da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. To a yau ma dai tare muke da ɗan gwagwarmayan nan masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, Alhaji Bubakar Musa Garba, inda ya turo mana wani saƙo na nasiha da kuma jan kunne akan al'amarin da ya ƙici ya ƙi cinyewa, musamman ma akan taɓarɓarewar tsaro a Nijar da Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya, da kuma irin kwangila da shugaban ƙasar Najeriya ya ɗauko na rusa arewacin Najeriya, da kuma batutuwa da dama da ya kamata a ce malamai da masana da kuma 'yan gwagwarmaya sun mai da hankali a kai, shine batun taɓarɓarewar tsaro da kuma yadda za a magance ta'addanci a arewacin Najeriya da ma Nijar ɗin, domin a yanzu haka babu wani abu da yake ciwo al'umma tuwo a ƙwarya tamkar irin matsalar tsaro, domin idan har babu tsaro babu wani abu da zai yiwu a faɗin arewacin Najeriya da ma Nijar ɗin baki ɗaya. Haka zalika ya yi jan kunne akan masu yaɗa irin al'amura da suka shafi ta'addanci da kuma rashin sanin ingancin labaran da kuma abubuwa dai da dama da ya maganta a kansu wanda suke da alaƙa da ci gaban jamhuriyar Nijar da ma Najeriya, musamman akan taɓarɓarewar tsaro da kuma yaƙi da wa'annan Yahudawa da suke ta yunƙurin ganin sun rusa mu baki ɗaya. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV domin jin irin batutuwan da Alhaji Bubakar Musa Garba ke ɗauke da shi. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana ɗauki a dukkan mawuyacin halin da muke ciki, ya kuma haɗa kan Nijar, Najeriya da ma kuma malamanmu da shugabanninmu baki ɗaya. Masu sauraro, da wannan zamu ce a yi sauraro lafiya. Alhaji Bubakar, gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ahalin Riyadus Salihin, da fatan kowa ya wuni lahiya. To wannan bidiyo da na tura, zan ɗan yi tambihi a game da shi. Akwai 'yan uwa da suka ta turo mini shi a game da wannan al'amari da ake cewa an kai hari ko menene. To abin da nake so ku gane, 'yan uwana na Nijar, a game da harkar tsaro, ba komai bane in an gani ake wallafawa ko a ce kaza. Ni ban ni magana a bisa kan irin waɗannan matsaloli in ba na ga RTN ta wallafa ba. Kenan in na ga RTN ta wallafa, na san wannan da yawu ne na CNSP suka wallafa shi, to a lokacin ina iya hutuwa in yi fashin baki a game da shi. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke hudi a cikin Qur'ani: wa iza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu allazina yastanbitunahum minhum. To wannan haka ne, ni a bisa kan shi nake. A lokacin da ka ji wani abu, wani al'amari, shine wa iza ja'ahum amrun min al-amni, a lokacin da wasu al'amura suka zo musu min al-amni, na aminci, awul khawfi, ko na ban tsoro, kamar irin wannan na attack, shine awul khawfi kenan, awul khawfi. To shine kenan abin da ya kamata ku yi shine za a maida su ne zuwa ga ulil amri. A lokacin sahabbai sai a maida shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani al'amari ne na kafirai suke so su kawo hari a Madina, to sai a je a gaya ma manzon Allah, kuma manzon Allah sai ya ce to ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. Shine kenan. To a bisa kan wannan mahangani nake kallon wannan ita irin wannan matsala ta tsaro. Ga Qur'ani ta kawo, na ga muku Qur'ani babu abin da ta bari. Duk wani al'amari da za a kawo maka, mu shine muke faɗakar da ku, muke janyo hankalinku ku koma ga Qur'anin. Muke a halin Riyadus Salihin anan nake janyo, ina kwatanta muku yanda ake methodology ko na Qur'anin, yanda zaka gane ko al'amarin ne yanzu da yake faruwa, zaka ɗauko ayar Qur'ani zaka gane abin da ke taya. To shine Allah yake jan hankalinmu a lokacin da aka kawo wani al'amari, shine wa iza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi walau radduhu ila rasuli, inda sun maida shi zuwa ga manzon Allah su tambaye shi ƙara musu bayani, wa ila ulil amri minhum. To yanzu ulil amri wanda suke namu shine CNSP. A lokacin ni da naji wannan abun ba zan yi ba magana, zan yi shiru sai na ji RTN ta wallafa. In RTN ta wallafa kenan da yawun CNSP suka yi, a lokacin ni Alhaji Bubakar Musa Garba, to sai in fito in yi fashin baki wanda a mahangata ga abin da nake gani, ga abin da nake gani. General Tchiani ne fito yi magana, Tabbas gare ni in huto in yi fashin baki. To ga abin da nake gani, ga abin da nake gani a cikin jawabin General Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar. To wannan shine haka nake so ku fahimta. To an wallafa ha ana sa rip rip wanga bayan Allah Abdallah, wanda yake iya ƙoƙari, ina ganin shi a bisa kan yanar gizo sosai, iya ƙoƙari. Peace Ambassador iya ƙoƙari ko a bisa kan wayannan kamfanin nika na Sony, Airtel, Orange da suke cin kuɗin mutane, iya nan iya ta yaƙi, iya gwagwarmaya. To wannan shi ma jihadi ne yake yi. Ina ganin shi wallahi iya ƙoƙari, daga Damagaran, Agadas, ya mai ko ina zuwa yake yi, ko ina duk inda ya ga ana wani zalunci iya zuwa. To wannan shine ake cewa gwagwarmaya. Gwagwarmaya ka yi améliorer kin condition de vie kin concitoyen kin ka waɗanda ake zalunta. Kuma jihadin ma saboda shine Allah ya ce mu tashi mu jihadi. A wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani allazina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Saboda shi mu muka shiga cikin wannan fagagi, ba dan wani ba mu dalar shi ba, ba dan ayabe mu ba, ba dan mu samu suna ba. Ɗaukaka gurin Allah muke neman ta. Muna neman kuma sakamakon wannan da muke yi Allah sa mu aljanna. Wannan shine babban jihadin da muke yi, kuma da muke faɗakarwa da waɗanda ma ko suke malamai ne a bisa kan wannan harka ta rashin tsaro, ko Nijar ko Nijeriya, su shigo. Muke cewa irin wannan fatawal ko irin wannan abin muke so na yanda za a yi a magance wannan kashe-kashe da ake yi cikin al'ummarmu arewacin Najeriya da Nijar. Da duk wani fagagi da ake da wani wa'azi na mata, na wani na falala, na zuciya, na gyaran zuciya, na wannan hasada ne, wannan waye waye, wannan mu duk wannan abubuwa ba wani maudu'i a nan a kafal wannan da ban yi ta ba, babu shi. Babu wani maudu'i a nan wanda suke kafan nan da suka jima cikin kafar sun sani, ba irin maudu'in da ba a yi ba nan. Maudu'i ana ɗaukar shi problème de cœur, bisa kan manahuci, bisa kan hasada, bisa kan mi, duka muna yi. Ba irin wanda ba a yi ba a cikin kafar wannan. On fait des mois muna maudu'i. To don haka a yanzu ga kalubalen da yake damun mu, wannan shi yasa ne concentrate bisa kan wannan gwagwarmaya da faɗakarwa da jayo hankalin al'umman mu da suna nan, al'umma ce ana nan gak da rushewa, amma mutane sun gaza ganewa. Akwai wani malami na Difa, Allah saka mishi da alkhairi, da duka yake wannan bayani, ya ce a lokacin da za a fito ana bayanin nan, wayan sai su ga a hasadal wayan su malamai ne. Wani malami ne zaka yi wani hasada shi? Waye zaka yi wani hasada shi? Mu abin da muke yi a nan, al'umma ce ga ta nan za ta yi disparate, za mu watse. Mutane suna nan ana zancen wani da'awar mata, da'awar wane ne, kaza kaza kaza, birrul walidain, wanda duka kowa ya san su. Wani na gyaran zuciya, in hasada kaza kai ka san inda hasada za ta kai ka, in mi za ka yi girman kai za ka yi, ka san inda zai kai ka. Mu abin da muke yi a nan, musamman ɗalibai na cikin ahalar Riyadu Salihin, ina ɗora su bisa kan wannan tafarki ne na mu ba mu wannan kin abin ne, duk abin da yake damun mu, ƙalubale, abin da yake da actuality a saman shi miki, ba bisa kan abubuwan da za mu ɗauka da kullun shine ake ta yi. To Allah ka sa mu dace, Allah ka shirye mu, ka shirye zukatan mu, Allah ka ba mu ikhlasi a cikin abin da muke yi. To shine malamin na Dife hodi ya ce yanzu wayannan malamai na Najeriya, abin da muka fito muke hodi, wayansu gani suke a wai hasada su ne ake ko hasada waye zaka yi wani hasada shi? Wanda yake hasada ya san aibi na hasada. Ka karanta Qur'ani duka, labarin na shaidan, na Iblis, me yasa aka sabko shi daga aljanna? Saboda me? Ha, saboda ya ƙi ma Annabi Adamu sujida. Saboda gashi kuma sakamakon haka ga abin da zai samu duk wanda yake da hasada ko girman kai, to za a tattara su ne da shaidan a jefa su jahannama. Wannan fagagi ba yau ba ne, duka mutane sun sani, an huce, kuma malami ya san wannan. Kuma malumai, a cikin malumai duka akwai hasada to wani mi. To wannan mu yanzu ba bisa kan wannan abin ba muke, muna bisa kan yanzu ga abubuwan da yake damun mu. Al'umma mu tana nan ga watsewa ta arewacin Najeriya. Yanzu gashi a takkin da ake yi, ku diba ku gani yanzu a hanyar wannan da ya ce shi wannan wanda aka ce ya mutum ya fito ya yi bayani, shi Peace Ambassador Abdallah, ya ce gashi ƙarya ce, ya ce gani da raina, ya ce eh lalle dai ga abubuwan da suka faru. To wayannan mutane kuma su ne muke ta faɗakarwa, malaman Najeriya da suka zo wannan magana ta rashin tsaro kamata su yi magana, sai suka yi shiru. Sai aka fara zancen haɗin kai, aka fara zancen wane ne ko gyaran zuciya, gyaran waye. Wannan mu duk ba shi ba muke buƙata a yanzu. Abin da yake addaban mu gashi nan. Duk ilimin da mutum gare shi, ko kai malami ne ko kai masani ne na siyasa ko ni, wannan contribution kin muke so a yanzu. Duk ba wani zancen wani fatawa ta mata ba ko ta gyaran zuciya ko ta a yanzu ba mu da buƙatar shi. Na gyaran zuciya da na wani waye ba yau ake yin shi a Najeriya. Malamai nawa akwai a Najeriya da suke wa wa'azin da da'awal, ana na ana kashe al'ummar su, babu ruwansu, suna nan sai yawon su suke na ƙungiya na wani waye na neman kuɗin su. Sai lokacin da suka shahwa suka ga duk sun watse, sun bar Najeriya, a lokacin nan za su je inda za su je su je su yi fatawoyin nasu. Ba sai ƙasar ba ta zauna lafiya zaka samu ka je kai wani fatawar taka ko kai wa'azin ƙasar. To gashi abubuwan wanda ya kamata gashi nan a zahiri muna gani, une société qui est en voie de disparition, amma gashi nan da masanan nasu na addinin da masanan na siyasar shiru, an ƙyale saboda kawai san duniya. Sai dai a ɗauko wani guri can daban.
A kawar da hankalin mutane, a kai su can a riƙa kawo musu wani falala na addu'a 70 waye, falala 80, falala waye, kaza kaza kaza. Wannan an yi waye, namiji ya nemi namiji, mace waye ta yi wace ce waye waye kaza kaza, an samu waye a guri kaza, an yi waye waye. To mutanen mu kuma labari suke so. Duk wani abu wanda zai ƙara su, ya haɓaka su, ya sa su su ƙaru ko bisa kan ilimi na rayuwa ta duniya, babu ruwansu. Duk wani abu na labari, to mutanen mu sun yi karkatuwa a gare shi. Duk wani abu na labari sun yi son shi, ko abu na ban tsoro, ko na falala. To Allah ka sa mu dace, Allah ka taimake mu. To wannan kun ga shi yasa na ce muku duk lokacin da ka ji wani al'amari, ba hutuwa ba za mu ce daga an yi attack kawai an turo mana abubuwa in huto in ce an yi attack a hanyar Kwanne, an yi attack a gurin waye, an kashe waye, an kashe waye. Mu kiyaye duk abu in ba RTN ba ku gani an wallafa. Dan Allah ina roƙon ku, ku kiyaye. Wannan aya ga ta nan Allah ya faɗi, ba ni ba na faɗa, ni Alhaji Bubakar Musa Garba Malam Faffa, ba ni ba na faɗa, Allah ne faɗi. Wa iza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bi walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu allazina yastanbitunahum minhum. Kenan inda za a maida shi zuwa ga ulil amri, to za su mu tambihi, shine la'alimahu allazina yastanbitunahum minhum, wanda za su musu tambihi shine ay yastanbitunahum kin, za su musu tambihin shi da gaske ne wannan abin ko ƙarya ne. Kun gani? To haka ne. To kuma a nan kun ga ya kasance fatabayyanu kin, in an kawo muku wani labari, wani ya zo ce muku an kawo muku labari wanda malamai duka ana ta janyo ta kullun ayal, to amma a shiga da ita kin menene Allah yake ni, duk abin da aka kawo muku ku je fatabayyanu kin, ku je gurin wanda ya dace a je a gansu, ulil amrin, a tambaye su ya al'amuran. A can ma da General Abdulrahman Tchiani ya kama magana shine sai a je gurin ulil amr, ya Bola Ahmed Tinubu, kai baka fito ba kai magana, kafin wani malami ya hau mun bari ya ce wani abu, ga abin da ya kamata kai. Da ayal Qur'ani ce wani ke gama ilimi kawai gashi nan tsantsa, ba wani kama kama ko wani kwana kwana. To Allah ka sa mu dace. To sai magana ita ta Naja'atu. Naja'atu ta ce an yi filan arewacin Najeriya shekara 30, wannan irin Tinubu kwangilar da ya ɗauko da Yarabawa, kuma duk wata madawa ta arzikin ta arewacin Najeriya tana hannun Yarabawa. Ban na son kabilanci a inda nake, kabilanci haramun ne a cikin addinin Musulunci. Ban na son Bahaushe kuntata ma Bayarabe, Bahaushe kuntata ma Ibo. Ina so Bahaushe da Ibo da Bayarabe su zamana lafiya a Najeriya, su ci arzikin da Allah ba su na Najeriya. Ban na son musulmi ya kuntata ma Kirista. Ban na son a cikin musulmin dan Izala ya kafirta dan dariƙa, dan dariƙa kafirta dan Izala, dan Shi'a kafirta dan Izala, dan Izala kafirta dan Shi'a. Kowa je addinin shi, lakum dinukum waliya din. Duk wanda ya san ni a fatawata ta shekarun wannan na baya haka nake. A can da ba wanda ya kai ni irin wannan zahin kan fatawar waccan ta tsatsauran ra'ayin na Izala, wanda akwai sabu sabon kai na Izala a yanzu, wanda su a yanzu kawai gani suke a yanzu wannan kin ita ce mai zahin wannan, ko na zargi zargi kaza kaza. To mu shiga cikin taitayin mu. Wannan abin shi ya ƙara raunana al'ummar mu a yanzu. Ta ga hanyar addinin za a zo da addinin kuma a raba kanmu. Shi yasa nake janyo hankalin mutanen ce hanyar addini aqida wahala gare ta. Duk wanda ya kwankwada aqida shi, ka ƙyale shi je ta kwankwada. In Allah ya ga dama zai karkato shi gane irin fatawar da muke, irin yadda muke janyo hankali na fatawa ta alwasadiyya. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata kama qala jalla fi ula fil Qur'an. To Allah ya sa mu dace. Naja'at ta ce shekara 30 za su yi suna kwashe arzikin arewacin Najeriya. Yanzu gashi malaman Najeriya sun shiru, gwamnatocinsu sun yi shiru, sanatoci sun yi shiru, duk wani mai faɗa a jihar Arewa ya yi shiru saboda su matsalar ba ta shahi su ba. Amma radda ƙasar za ta watse, a ranar za su yi nadama. To don haka ɗan Arewa ku halka daga barcin da kuke. Allah ya saka ma da Naja'atu da alkhairi. Kun ga ta yi magana a game da har addinin, yanda ta ga hanyar addini ake raba mutane, yanda maganganun da nake muku a nan. To ita wannan ƴar gwagwarmaya ce kuma intellectual ce, ta gane abubuwan da ke faruwa a duniya, ta yi yawo a duniya, ba irin mutanen ba kawai kuna gida a zamani ana kawo muku abubuwa ko waɗannan fatawoyin ku kawai kuke bi. Ko fatawoyi ko harka addini in ba yawo ba kai kawai a zamanin da kake a Afirka, wallahi ba za ka gane ba ko addinin abin da ke faruwa. To Allah ka sa mu dace. Dan Afirka sai a hankali. Allah ya ji kan Sardauna, yace shi bakin, yace dan Afirka, dan Arewa ma kai, dan Arewa yau aka ce da dan Niger da dan Arewa duka ɗaya ne, duka haka muke. Duk wanda yake muku yaƙi to shi kuke yaƙa. Yace ka san dan Arewa matsalar shi, in ji Sardauna, yace kai kana yaƙal abin da yake ci mishi tuwo a tukunya, shi kuma iya yaƙakka. Yace yanda za ka yi ka yaƙi abin da yake ci mishi tuwo a tukunya, kuma shi ma ka yaƙe shi. Yaƙi bibi miki, ba za mu bar ku ba. Waɗanda ba su gane ba za mu maido ku sama hanya. Wanda suke so su huto su yaƙe mu, su ce an ce a waye aqidar kaza ba ya kamata a haɗa kai. Ka je kai aqidar ka, amma kafirta wancan arne ne, wancan dan bid'a ne, wancan fasiki ne, wancan dan tsahi ne, wancan dan wane ne, can ku je ku yi abubuwan ku.
Mu ku bar mu, abin da muke nema kwanciyar hankali muke nema a cikin ƙasashen mu shine. To Naja'atu ta yi gaskiya, ta ce gashi duka masu faɗa a ji na arewa, ta ce su wayannan malamai amma bai da su gehe, saboda su sun gane yanzu matsalar malaman ne ils sont corrompus, ba za su fito ba. Abin da ya kamata a zo a yi magana na yadda za a yi a gyara waɗannan ƙasashe, a yi maganin ta'addanci, sun yi shiru, sun koma can waɗansu abubuwan su can daban na ƙungiyoyinsu. Da haka za ku zo ku kawo sauƙin al'amura. To malaman da ake cewa warasatul anbiya, in sun yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama a bisa kan harkar tsaro ya gwada mu yanda ake, a bisa kan harkar yaƙi ya gwada mu yanda ake, a bisa kan harkar labarai yanda ake ajjasus na bincike na asiri, manzon Allah ya gwada mu. Kuma ni kullun irin maudu'i haka nake kawo muku, le rapport de l'islam et de la politique, haka nake kawo muku shi. Yanda haka kullum muke tafiya na wayar da kai, ba irin yanda ko ina ba za ku riƙa jin irin yanda ake wannan abubuwan na fatawa ko wani wannan. A'a, za mu dora ku bisa kan abin da zai amfani al'ummar mu da addinin, mahanga ta addini. Babu wani zancen gaba, dan ɗariƙa zai ji abin da nake hudi, dan Shi'a zai ji, dan sunnan zai ji, dan waye zai ji. Adalci nake, tsaka tsakiya nake, inda ko ina daidai take zan bi. Duk malamin da ya faɗa abu daidai ne, wallahi zan karɓa. Wanda ya ba daidai ba ne, ya kuskure, kuma irin fatawar shi za ta iya halaka mu al'umma, zan zo da ayar Qur'ani da hadisi mu warware, mu haska ma waɗanda suke da ilimi masu basira, waɗanda ba su da takalidanci a zuciyarsu sai su gane, wanda suke da takalidancin can su je su yi abin su. Allah shirye su. To wannan shine ga ajanda kin wanda gashi da suna shi Tinubun ya ɗauko. Shekara 30 duk wani abu treasury na arziki a hannun Yarabawa yake. Yanzu wannan arewan duka arzikin su ne, shekara 30 za a yi ana kwasa, in ba su halka ba wallahi sun matallahi sai sun tarwatsa su. Na rantsi da Allah. Malaman nan su dawo su zo su yi ta faɗakarwa a game da yadda za a yi maganin ta'addanci. Sanatoci na arewa, gwamnoni na arewa, lattijawan arewa, wallahi ku tashi gadan gadan. Wannan Tinubun sai ya wargatsa ku. Kun ga dai wannan journal kinan da na tura muku tun 1977, Tinubu ya ce, he said that he don't believe in one Nigeria. So you think this person can just improve your condition in the arewa? Bai yin improving kin condition kin ku, sai dai yayi worsening kin shi. To dan haka ku tashi ƴan arewa. To Allah sa mu dace. To kuma labarai duka na wani cewa an yi hari can, an yi wani, mu kiyaye. In ba kun ga RTN ta wallafa ko kuma General Tchiani da kanshi ya hutu ya ce ga abin da yake faruwa, yawancin ababe mu bar wallafa saboda horon shi da su take amfani wa'annan 'yan ta'addal. Ba kun ga wannan Wasim Nasir kin ba? Shi ai wannan journalist kin terrorist ne. Kafin a yi attack kin ya san inda za a yi attack kin, kuma suna so a kashe adadi kaza. Ai kun ji la fois passée da General Tchiani ya magana, wani attack da suka kai wajen ina ne, wajen Tillabéri, da suka je ba su kashe ba, soja suka samu suka yi neutralize kin su, sai suka koma wani ƙauye, suka tafi wani ƙauye suka kashe, suka ƙona gari. To kun ga yadda suke da ya wai wannan adadin da suka rubuta sai sun kashe su. To kun gani hatsarin su. To yanzu waɗannan suna da journalist kinsu wanda su ne suke apology kinsu da sauransu, ana ba su labari da su da 'yan ta'adda suke communique, su Asim Nasir da Macron. Macron iya communique da Lakurawa. To yanzu wannan Lakurawan ba su ba ne duka suke babba zuwa wajen frontier kin Konni da sauransu. To Konni dole sai mu yi taka tsantsan, 'yan uwana na Konni, wa'annan duka ko huta da dare hakan ga da sauransu. Kuma jami'an tsaro dole ne ko ina sai an sa ido a wannan bododin namu na Illela, na Araba, na ina ne, na ina ne, duka sai mun sa ido. Allah ya kare ƙasashen mu, mu ci gaba da addu'a. Allah ya ba mu kariya daga gare shi. Kuma mutane, duk abin da kuka gani suspect, ku gaya ma jami'an tsaro, an ba da lambobi wanda za ku yi kira. Mu sa ido, musamman yanzu wajejen nan Duci, Konni kin nan, Lakura nan, duk wajen wannan frontier kin suke kenan. Wallahi mu sa ido. Allah ya kare mu daga sharrin su. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu galaba, ya ba mu nasara, mu yi neutralize kin duk wa'annan 'yan ta'addan da suke nan sansani na wajen bodan mu. 'Yan Najeriya kuma su tashi da tsaye da kansu, su tunkari Tinubu in suna so da gaske a yaƙin 'yan ta'addal. Amma in ba haka ba, Tinubu ba da intention kin wai yaƙin ta'adda, saboda projet kin shi ne ne wargatsa arewa. Iya da projet kin wannan shekara kusan 47, ya ce he don't believe in one Nigeria. Kenan kar ku taɓa tsammani Tinubu wai zai improve kin condition kin ku da sauransu. Ku tashi ku yaƙe shi, ku tashi gadan gadan. Wallahi ƙauna ce ta ƴan uwana na arewa yasa nake wannan abu. Wallahi ku tashi ku yaƙi Tinubu. Kun shi yanda Naja'atu, Allah saka mata da alkhairi. Naja'atu ta ce shekara 30 za ana kwashe muku arziki na zinariya, na azurfa, na uranium, na waye, duk arewa wannan arzikin da akwai shi duka sai sun kwashe muku. Yanzu duk ba shi bai sa suka kai Lakurawa da yan Boko Haram da yan ISWAP da waye. ISWAP kuma ita Islamic sai so kayan da aka yi a Syria. Wallahi ku yi hankali yan Najeriya, ina jan kunnen yan Najeriya, magabatan ku, malaman ku, ku dawo. Wannan matsala ita ce wallahi za ta wargatsa muku arewa. Ku tashi da kanku. To Allah sa mu dace. Aka ce in kunne ji, gangan jiki ya tsira. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.